Labaran. Yayin da aka gudanar da ranar malamai ta duniya a Najeriya, rayuwar malaman ce ke ganin gagarumin tarnaƙi saboda rashin albashi da walwalar rayuwa. Gwamnatin sojin Nijar ta tasa ƙeyar wasu tarin magadan gari da manyan jami'an gwamnati zuwa yari bayan samun su da laifukan almundahana. Sabon Firaministan Faransa ya kafa sabuwar gwamnati a wani yunkuri na fitar daga ƙasar daga rigingimin siyasa. Ta yanzu kuma ga cikakkun labarin. Yayin da aka gudanar da bikin ranar malamai ta duniya a wato ranar 5 ga watan Oktoban nan, malaman makarantu da dama ne suka gudanar da bikin na bana a cikin yanayi na kuncin rayuwa da kuma rashin isasshen albashi, musamman a wasu ƙasashen Afirka. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Hukumar bunƙasa ilimi da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ce ta samar da wannan rana a shekarar 1994 domin a riƙa tunawa da irin muhimmancin da malamai ke da shi ga rayuwar ɗan adam. A Najeriya, duk da cewa malamai na taka muhimmiyar rawa wajen fitar da yara daga duhun jahilci zuwa haske, amma sun bayyana cewa akwai tarin ƙalubale da suke fama da shi, musamman batun albashi. Ambas Titus Audu shine shugaban ƙungiyar malamai na ƙasar, ga abin da yake cewa.
Mun samu kanmu wani yanayi ne wanda malamai ba a ganin su a bakin komi. To muddin ku ba ga malami a bakin komi ba, ilimin karan kanta ba ba za a ganta a bakin komi ba. Rashin tsoro a makarantunmu yanzu an dan samu sauƙi, wuri ya dan yi shiru.
Ko akwai wata gudunmawa da su kansu iyaye ke bayarwa malaman wajen taimaka musu?
A kungiyancen mu iyayen yaran sai mu haɗa wani abu da yake ba dai a ce an yi musu komai ba, amma mukan duba mu ce to a yi musu wannan abun domin su ma su samu ƙarfin gwiwa na yi, watakila lambar yabo ko wani abu makamancin haka dai da zai zama na cewa wannan malami ne da ya taɓaka wani abu a lokacin da yake koyarwa.
To gudunmuwa kamar in aka ba su ayyuka suka zo gida, za a tsaya a kansu domin a samu su zauna su yi da duk dai abin da ya kamata. Sannan kuma ana kiyaye dukkan wani sharuɗan su da za su bayar, shi ma kuma don yaran su ma su ga mahimmancin malaman.
Taken bikin na bana dai shine ya kamata a kalli malanta a matsayin abokiyar tafiya wajen samar da ci gaba mai ɗorewa. Shamsiyya Haruna, RFI.
Ta ƙungiyar dattijan arewacin Najeriya ta ACF ta ja hankali kan abin da ta kira shiryayyiyar manakisa daga wasu tsiraru don gurgunta ayyukan matatar man Dangote, tana mai gargaɗin cewa halin da ake ciki game da dambarwa matatar da wasu fitattu a ɓangaren mai ka iya nakasa tattalin arzikin ƙasar, baya ga yin illa ga fatan masu zuba jari a ƙasar nan gaba. Fitattu a fagen wasanni daban-daban daga sassan duniya sun hallara a birnin Lagos na Najeriya wajen bikin buɗe gasar tseren jiragen ruwa masu amfani da lantarki irin da ta farko da aka taɓa ganin faruwarta. Waɗannan 'yan wasa sun ƙunshi Didier Drogba na Ivory Coast, kana Tom Brady da LeBron James, sai kuma Virat Kohli na India, kana Rafael Nadal, sai fitaccen jarumin fim Will Smith da sauran fitattu. An gudanar da wasannin tseren jirgin ne tsakanin ranakun 4 zuwa 5 ga watan nan. To bari mu tafi jamhuriyar Nijar, inda aka tasa ƙeyar wasu tsaffin magadan gari da manyan jami'an gwamnati zuwa gidan yari sakamakon albandahanar filaye da gidaje da sauran tuhume-tuhumen cin hanci da rashawa. Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana rahoto.
Ƙorafe-ƙorafen jama'a da shigar da ƙara ne ya yi yawa har aka zurfafa bincike da ya yi awon gaba da tsaffin magadan garin da wasu manyan ma'aikata. Rufai Ilyasu na ƙungiyar farar hula a Damagaran ya nuna gamsuwarsa da matakin.
A gurfanar da wanda ya laihi, saboda matasan da za su gada ƙasar ga su shiga cikin kafofi na gwamnati, ya zama cewa sun fahimci cewa ba yiwuwa a ci banza a zamana lahiya. Shi yasa mu muna maraba duka cikin Niger, duk wanda ya taɓa hakkin ƙasa a gurfanar da shi a mushi hukunci.
To ko ana iya getta irin wannan barna ta wakacika tashi da dukiyar jama'a? Sadat Iliya ɗan malam ɗan gwagwarmaya ne a Zindar.
To ka san ita ɓanna sauƙi gare ta, amma gyara wahala gare. Mu mun imani da cewa waɗanda suka yi wannan lahin dole ne su biya shi.
Masana dai na ganin rashin sanin makamar aiki da yaudarar 'yan siyasa ce ke sa zababbu ke tafka satar kayan jama'a. Abdulkarim Mamalo masanin ci gaban karkara ne a Nijar.
In ba da ɗauke sa mutanen kirki ba, menene za a sa ha ɗauke su zama shugabannin gundumomi na nan Damagaran gaba ɗaya? To kenan ka gani zaɓen da yake na demokradiyya zaɓen yaudara ne. Ai kaga da wannan ita refondation da ake ta yanzu na ai lissahi ne.
Wani sabon salo na iko wani talaka zai san shi yake tsaga iko.
Kawo lokacin haɗa wannan rahoto, imma hukumar ma'aikatar magadan gari ko kuma lauyoyin da ke kare waɗanda ake tsare da su ba su ce uffan ba. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
Da Majalisar Dokokin Chad ta amince da dokar bayar da damar shugabancin ƙasa marar adadi ga shugaba Muhammad Deby, ƙudurin da tun watan jiya yake gabanta take kuma nazartar shi bayan tun farko majalisar wakilai ta aminta da shi. Tuni ɓangaren adawa ya fara suka game da wannan mataki, wanda ya ce yunkuri ne na baiwa Deby damar ci gaba da jin ragamar ƙasar har ƙarshen rayuwarsa, lura da yadda mahaifinsa ya shafe fiye da shekaru 30 a karagar mulkin ƙasar gabanin mutuwar shi. Ƙungiyar ƙwararru a ɓangaren harhaɗa magunguna can a Ghana ta bayyana ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a matsayin babban ƙalubalen lafiya da ke buƙatar shigar mahukunta don magance shi cikin gaggawa. A Madagascar, shugaba Andry Rajoelina ya fara tattaunawa da manyan masu ruwa da tsaki na ƙasar da suka hada da ƙungiyoyin 'yan kasuwa na fararen hula a fadarsa a yunkurin kawo ƙarshen zanga-zangar da ƙasar ke gani. Sai dai wasu ƙungiyoyin fararen hula akalla 300 sun ki amsa gayyatar, inda suka buƙaci a kawo ƙarshen yadda jami'an tsaro ke afkawa jama'ar da ke boran, kamar yadda ɗaya daga cikin jagororinsu Andrea Morani Aina Harjauna ke cewa.
Si le président de la République veut vraiment
Idan har da gaske shugaban ƙasar na son tattaunawa don warware rikicin, to da farko ya ɗauki mataki na gaba ta fuskantar tabbatar da adalci, a gaggauta dakatar da ayyukan jami'an tsaro na murƙushe masu zanga-zangar lumana, musamman matasa. A bawa masu zanga-zangar damar shiga wuraren jama'a kamar lambun Ambohijatovo don bayyana ra'ayinsu da kuma ƙaddamar da bincike mai zaman kansa kan duk waɗanda ke da hannu a cin zarafin masu zanga-zangar. Muna kuma buƙatar a gaggauta sakin duk wasu ɗaiɗaikun mutane da aka kama. Wannan zai iya zama wata dama ta samar da mafita mafi dacewa don kuɓutar da ƙasar nan daga wannan hali na rashin shugabanci da ke cike da rashawa.
Fassarar kalaman Harry Jehuna. Ma'aikatar tsaro a Somalia ta tabbatar da kisan ilahirin mahara bakwai da suka nufaci balle gidan yarin ƙarƙashin ƙasa na Godka Jilow da ke birnin Mogadishu bayan shafe tsawon sa'o'i ana musayar wuta tsakaninsu da jami'an tsaro. A jiya Lahadi ne Firaministan Faransa Sebastien Lecornu ya kafa sabuwar gwamnati, inda ya naɗa wasu sabbin ministoci, ko da yake ministocin da aka bari kan mukamansu daidai lokacin da yake fafutukar fitar da ƙasar daga rikicin siyasa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
An bayyana jerin sabbin ministocin ne kusan wata guda bayan naɗa shi a matsayin firaministan Macron na bakwai. Kujerar sabon firaministan ƙasar dai na fuskantar barazana daga 'yan adawa a majalisar dokoki duk da ƙoƙarinsa na samun goyon bayan wasu jam'iyyun. Bruno Le Maire, wanda ya taɓa riƙe mukamin ministan tattalin arziki daga shekarar 2017 zuwa 2024, an naɗa shi a matsayin ministan tsaron ƙasar na yanzu, inda aka naɗa Roland Lescure a matsayin ministan tattalin arziki. Sanarwar da fadar shugabancin ƙasar ta fitar game da naɗe-naɗen da aka yi ta ce ministan harkokin waje Jean Noel Barrot zai ci gaba da riƙe mukaminsa, inda ministan cikin gida Bruno Retailleau, wanda ya sha alwashin kawo ƙarshen matsalar kwararar bakin haure ba bisa ƙa'ida ba, da kuma ministan shari'a Gerald Darmanin za su ci gaba da riƙe muƙamansu. Ita ma ministan raya al'adu wato Rashida Datti, wadda ake shirin gurfanar da ita gaban kuliya bisa zargin cin hanci, za ta ci gaba da kasancewa akan muƙaminta.
Da ƙungiyar Hamas ta buƙaci gaggauta fara musayar fursunoni tsakaninta da Isra'ila a wani yanayi da ɓangarorin biyu suka aminta da ganawa a Masar don kammala tattaunawa game da shirin kawo ƙarshen yaƙin da ke cika shekaru 2 a gobe Talata. Ministocin wajen ƙasashen da ke shiga tsakani a wannan yaƙi sun ce wannan tattaunawa ita ake fata ta zama ta ƙarshe a ƙoƙarin samar da zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin ƙasashen biyu. To a Kamaru ana ci gaba da yaƙin neman Zaben shugabancin ƙasar wanda za a gudanar a ranar Lahadi mai zuwa, wato 12 ga watan da muke ciki na Oktoba, inda 'yan takara 10 ke shirin fafatawa, ciki har da shugaba mai ci Paul Biya. Akwai dai waɗanda suka janye daga zaɓen don marawa wasu 'yan takarar duk da cewa an tantance su, yayin da wasu suka yanke shawarar marawa wasu 'yan takarar haka kawai saboda wasu dalili. Alhaji Ubaɗan Lami ya sha tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓukan da suka gabata, to amma banda wannan karo, ko saboda me? Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Ahmad Abba.
Na fito zaɓe, amma bayan sanda ta jira mu duka mun ajiye, to akwai waɗansu takardun da suka tambaya ta dakatar da mu. Mun san dai domin ta dakatar da shi wanda ake kiran shi Maurice Kamto ne, ta yi amfani da wannan ta dakatar da mu da yawa.
Ma'ana kana ɗaya daga cikin 'yan takara da kuka gabatar da takardunku, kuma hukumar zaɓe wurin tantancewa aka yi watsi da taku takarar kenan.
Haka ne dama.
To yanzu gashi zaɓe ya kawo jiki, akwai wani ɗan takara da ka goya baya ko dai haka dai ake tafiya?
Faƙar lillahi, wanda suke cikin wannan takarar su 12 ne, na haɗu da guda shida. To a lokacin dai na gane wanda zan bi shi shine Issa Tchiroma Bakary, shi yanzu nake goyawa baya, kuma Allah ya yarda shi ne zai lashe wannan zaɓe.
Me yasa ka faɗi haka?
Domin abin da ya sa na faɗi hakan nan, ya ba mu mamaki, ya ba wa gwamnati mamaki, ba wanda ya jira shi a wannan wajen. Mu da kanmu da muke taimaka shi duk inda muka je kaman ana jiran mu, ba mu taɓa ganin wannan Kamaru ba, har ƙasan waje ana son Issa Tchiroma Bakary ya lashe zaɓe.
A shekaru da dama, ko da bayan har an tantance ka a cikin waɗanda za su yi takara, kakan janye ka kira magoya bayan ka su zaɓi shugaba Paul Biya. Me ya zafi a wannan karo kai watsi da gwanin naka?
Ba dai kadai ba ne, muna da yawa. Ni kan ku duba shekarun shi, ni da ma zan zo takara na san babu Paul Biya ce. Amma mu duka mun yi mamakin me yasa yanzu da shekarun shi, shekara 7 ne aka cire akan ya samu shekara 100, wai a yanzu shi ma zai je takara. A yadda halin da ƙasa yake ciki, ba zaman lafiya waɗansu wajen in a ƙasa, ko mai na ta tsada, hanya sunan ɓaci, ga yadda boko ya zama, sannan a wannan halin da Kamaru take ciki, ga shekarun shi, sannan ya ce zai jagora.
To anya kana gani 'yan adawan kamar za ku kai labari kenan, duba da cewa kun kasa gabatar da ɗan takara ɗaya tilo, saboda wasu masu ruwa da suke harkokin siyasa na ganin haɗewa ɗin shine zai ba da dama wurin ganin an kada jam'iyya mai mulki.
Mu ma mun yi tsammani in ba su haɗa kai ba, ba za su iya kada jam'iyya mai mulki ba. An sati ɗayan da ya wuce nan, 'yan Kamaru su da kansu sun yi zaɓe. Kun ga ba mu da bukatan 'yan jam'iyyoyi su haɗa kai, domin jama'an Kamaru su da kansu suka haɗa kansu suka zaɓi shugaba Issa Tchiroma.
Kamar me kake nufi da jama'ar Kamaru sun zaɓi Ciroma?
Yanzu abin da muke gani, mutanen suna fita daga waɗansu jam'iyyoyi su ce tun da kun haɗa kai kuma an ƙi bari ku haɗa kai, mun san ga wanda za mu zaɓi.
To amma kana gani za a iya adalci wajen shirya karɓaɓɓen zaɓe ɗin?
Kun san a Kamarun nan.